Sauraro, barkanmu da warhaka, ga labaran asuba, farko ga muhimman kanunsu. Sojoji 227 ne ke fuskantar shari'a a kotun soja a ƙasar nan. An ƙona wani ɗan garkuwa da mutane har lahira. Yayin da daga ƙetare za ku ji cewa wata kotu ta haramta wa mata zubar da ciki. To a yau muna 25 ga watan Zulƙida na shekarar 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan Yuni na shekarar 2022. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkunsu tare da ni Aminu Abdullahi Ibrahim. Sojoji 227 da ke yaƙi a arewa maso gabashin ƙasar nan ne suka gurfana a kotun soji bisa zargin aikata laifuka daban-daban yayin da suke bakin aiki. Shugaban rundunar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Christopher Musa, ya bayyana haka yayin ƙaddamar da kotu ta musamman da za ta saurari tuhumar da ake yi wa wasu sojoji guda 29 a barikin rundunar da ke Mai Malari a jihar Borno. Ya ce an goyi bayan sallamar sojoji huɗu, yayin da kuma za a ɗaure guda 30. Ya kuma ce kotun ta amince da ragewa sojoji 25 matsayi, yayin da za a riƙe albashin guda 20, sai kuma sojoji 17 da za a yi wa gargaɗi mai tsanani. Manjo Janar Christopher Musa ya kuma ce an wanke sojoji 10, yayin da aka yi watsi da ƙorafe-ƙorafe guda 14. An ƙona wani ɗan garkuwa da mutane har lahira yayin da shi da 'yan uwansa suka yi yunƙurin sace mutane a yankin Obosi a jihar Anambra. An ce al'umma sun farwa masu garkuwa da mutanen, inda ragowar suka gudu yayin da suka cimma ɗaya daga cikinsu tare da ƙone shi ƙurmus. Lamarin dai ya faru ne a daren ranar Alhamis da ta gabata. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra, ta bakin mai magana da yawunta Tochukwu Ikenga, ya tabbatar da faruwa al'amarin, ya kuma ce tuni rundunar ta kama masu garkuwa da mutanen tare da ceto mutane biyu da suka yi yunkurin wato guduwa da su. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya gana da gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike a ci gaba da neman wanda zai yi masa mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023 da ke tafe. An yi ganawar ne cikin sirra Alhamis ɗin nan a garin Fatakwal. Sai dai har zuwa yanzu ba a san mai jagororin suka tattauna ba. Idan za a iya tunawa dai, gwamnan Rivers Nyesom Wike ya yi takarar shugaban ƙasa na zaɓen fidda gwani a jam'iyyar PDP, wanda Atiku Abubakar ya samu nasara. Ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi takarar kujerar sanatan Yobe ta Arewa a jam'iyyar APC, Abubakar Abubakar Jinjiri, ya kai Bashir Sharif Machina kotu, inda yake ƙalubalantar nasarar da ya yi a zaɓen fidda gwanin takarar da aka gudanar makonnin da suka gabata. Lamarin neman tikitin kujerar wato sanatan Yobe ta Arewa a APC ya sake ɗaukar sabon salo bayan bayyana sunan Macina da hukumar zaɓe ta yi a matsayin wanda ya samu nasara jiya Juma'a. Ahmad Lawan, wanda ya sha kayi a zaɓen fidda gwanin takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, ya koma yana ikirarin cewa nasarar da Macina ya yi a zaɓen fidda gwanin takarar kujerar da yake kai a yanzu ta sanatan Yobe ta Arewa ta sace. Makon da ya gabata ne jam'iyyar APC ta miƙa sunan Sanata Ahmad Lawan a matsayin halastaccen ɗan takarar kujerar sanatan Yobe ta Arewa, lamarin da ya tilasta wa Macina neman haƙƙinsa a gaban kuliya. Sai dai kuma bayanan hukumar zaɓe ta ƙasa INEC sun nuna cewa Bashir Sharif Machina ne lashe zaɓen fidda gwanin APC na kujerar sanatan Arewa ta Yobe. Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya zargi shugabannin hukumomin tsaro a ƙarƙashin mulkin shugaba Buhari da gaza sauke nauyin da ke kansu. Sanatan ya yi wannan zargi ne yayin hirarsa da gidan talabijin na Arise kan yanayin matsalar tsaro da kuma gazawar gwamnati wajen magance matsalar a ƙasar nan. Sanata Shehu Sani ya ce 'yan majalisa ba su da damar cire shugabannin hukumomin tsaron in ba shugaban ƙasa ba, amma ya gaza yin haka.
Ya ce misali, a shekarar da ta gabata an kai hari kwalejin horas da sojoji wanda ta kai ga sace wasu jami'an rundunar, amma ba hukunta kowa ko korar wani jami'i ba. Sanata Shehu Sani ya kuma ce a yanzu ƙasar nan na buƙatar shugaba wanda ya shirya kawo gyara a ƙasar, ba mai sauraron makusantansa da ba sa faɗa masa gaskiya ba. Hukumar yaƙi da cin hanci da aikata sauran laifuka ta ICPC ta musanta kai sumame gidan tsohon shugaban rundunar sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Yusuf Tukur Buratai, tare da gano biliyoyin kuɗi a gidan. Hukumar ta ce gidan da ta kai sumaman da gano maƙudan kuɗin da sauran kayayyaki a Abuja ba mallakin tsohon shugaban rundunar sojin ba ne. Mai magana da yawun hukumar, Azuka Ogugua, ya ce lamarin da aka wato labarin da aka wallafa a kafafen sadarwa da ke cewa sun kai sumame gidan Yusuf Buratai ba gaskiya ba ne. A jiya ne dai wani labari a kafafen yada labarai na intanet ya bayyana cewa an kai sumame gidansa tare da gano kuɗi da kuma sauran kayayyaki wanda ake zargin an mallake su ne ta hanyar da bata dace ba. Sai dai Azuka Ogugua ya ce gidan mallakin wani ɗan kwangilar rundunar soji ne ƙarƙashin kamfanin Kesalam Construction Company Nigeria Limited. Ya kuma ce tuni hukumar ta ICPC ta kama manajan kamfanin, Kabiru Sallau, kuma tana ci gaba da gudanar da bincike a kansa. A jiya ne kotun koli ta yi watsi da karar da shugaba Muhammadu Buhari da babban lauyan gwamnati suka shigar gabanta kan buƙatar neman fashin baki kan sashe na 84 ƙaramin sashe na 12 cikin baka na dokar zaɓe ta 2022 da aka yi wa kwaskwarima. Sashen na 84 da ya haramta wa duk wani mai riƙe da mukamin siyasa da aka nada a dukkan matakai kada ƙuri'a a zaɓen fidda gwani na kowace jam'iyya. Alƙalan kotun su bakwai da suka yi zaman su a jiya Juma'a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Musa Dattijo, dukkansu sun amince cewa ƙarar wani yunƙuri ne na wahalar da kotu. A hukuncin da mai shari'a a Komaye Agi ya karanto, kotun kolin ta ce ba zai yiwu shugaba Buhari ya nemi a goge sashen na 84 na dokar zaɓen ba, tunda a baya ya amince da ita. To ko me wannan hukunci ke nufi ga tafiyar demokuraɗiyya a ƙasar nan? Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke nan Kano ya ce hakan zai rage ƙarfin da gwamnoni ke da shi wurin amfani da waɗanda suka naɗa don canza akalar zaɓe na fidda gwani.
To gaskiya wannan yana alamun ci gaba ne na demokradiyya. Dalili ko shine ai doka da oda ita ce ɗaya daga babban tushen demokradiyya. Komai ana yin sa ne a bisa dokar ƙasa. Don haka kaga da wannan aka kai a dokance kotu ta ce babu hurumi, to kaga wannan ya nuna cewa tsarin mu ya fara karbuwa, ya fara samun gurin zama.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan kan damar wadda ta mamaye sashe na 84 na dokar zaɓe ta 2022. Hukumar kula da muhalli ta ƙasa NESREA ta miƙa wato tsuntsayen aku guda 97 ga gidan adana namun daji na jihar Kano. Da yake tabbatar da karɓar akun, daraktan hukumar kula da dabbobi ta jihar Kano, Muhammad Danjuma Ado, ya bayyana cewa hukumar hana fasa ƙauri ce ta kama tsuntsayen sakamakon karya dokar ƙasa da ƙasa da aka yi.
Waɗannan tsuntsaye 99 da ake kira aku, kuma custom ce da ke shiryar Kano da Jigawa suka kama su kuma suka miƙa wa hukumar NESREA. Dalilin kama sun dai shine saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa da aka yi, saboda Najeriya tana daga cikin ƙasar da ta sa hannu akan dokokin da suka shafi cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa akan harkar dabbobin daji. Saboda haka muna shawartar masu irin waɗannan kasuwanci da su kiyaye dokokin domin gudun asara a cikin sana'arsu.
Ya kuma ƙara da cewa gidan adana dabbobi na Kano zai kasance wajen kula da akun har sai an kammala bincike.
Ya kuma shawarci al'umma da su ba wa gwamnati haɗin kai wajen kawo rahoton duk wani wato mara kishin ƙasa da aka samu da gudanar da aikin fasakaurin dabbobin daji zuwa maƙotan ƙasashe. Babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road ta aike da wani matashi gidan ajiya da gyaran hali na shekaru 21 sakamakon samunsa da laifin keta mutuncin wasu ƙananan yara. Matashin ɗan asalin ƙauyen Garin Malam ya amsa laifinsa ne bayan gabatar da shi a kotun da lauyoyin gwamnati suka yi. Ga rahoton Abubakar Haruna Galadanci.
Kotun da ke zamanta a rukunin manyan kotunan jiha da ke Miller Road, ƙarƙashin mai shari'a Hadiza Suleiman, ta yanke wa wanda ake tuhumar Inusa Ubale shekaru 21 a gidan ɗan Kande, bisa samun sa da laifin cin zarafin wasu yara waɗanda shekarunsu na haihuwa ba su wuce 12 zuwa 13 ba. A takardar tuhumar 'yan sanda dai sun tuhumi Inusa Ubale, mazaunin ƙauyen Kadawa da ke ƙaramar hukumar Garin Malam a nan Kano, da cewa a wata rana cikin watan Agustan shekarar 2016 ya yaudari waɗannan yara mata, inda ya kai su ɗakin wani abokinsa mai suna Ubasan Kira, wanda a nan ne dai ya ci zarafinsu. Laifin da ya saba da sashi na 283 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Mai shari'a dai ta bayyana cewa waɗanda suke ƙara, wato lauyoyin gwamnati, sun gamsar da kotu da shaidu da kuma ƙwararan hujjojin da kotu ta gamsu cewar wanda ake tuhuma ya aikata laifin. Har wa yau shi ma Inusa Ubale wanda ake tuhuma ya tabbatarwa da kotun cewa babu shakka laifin da ake tuhumarsa da shi ya aikata, sai dai ya nemi afuwar kotu. A lokacin da take karanta hukuncin, mai shari'a Hadiza Suleiman ta bayyana cewa kotu dai ta gamsu da tuhumar 'yan sanda, har ma dai da shaidun da lauyoyin gwamnati suka gabatar da kuma hujjoji akan wanda ake tuhumar aikata cin zarafin ga ƙananan yaran, wanda a dan hakan ne ma zai tafi gidan ɗan Kande na shekaru 21 fara zaman tun daga ranar da aka kama shi. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.
To da rahoton na Abubakar bari mu je ga bayanin lokutan sallah tare da Hafsat Aliyu Buhari.
الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Yau Asabar da yardar Allah 25 ga watan Zulƙida na shekarar 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 25 ga watan Yunin shekarar 2022 miladiya. Lokacin sallar azahar zai shiga da misalin ƙarfe 12 da minti 29 na rana. Mukutarin sallar la'asar zai fara da misalin ƙarfe 3 da minti 55 na rana. Lokacin sallar magariba zai shiga da misalin ƙarfe 6 da minti 56 na yamma. Lokacin sallar isha zai fara da misalin ƙarfe 8 da minti 7 na dare. Alfijir ɗin gobe da yardar Allah zai fito da misalin ƙarfe 4 da minti 45 na asuba. Lokutan sallah na yau kenan daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Hafsat Aliyu Buhari.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
To barka, an gaida Hafsat Aliyu Buhari da bayanin lokutan sallah. Kuma kada ku sha'afa, kuna sauraron Premier Radio akan mita 200.7 FM, kuma za ku iya sauraron mu a shafukanmu na sada zumunta ko kuma a dandalinmu na intanet www.premierradio mita 202.7 FM. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ci gaba. Ni ne da Aminu Abdullahi Ibrahim da ke karanto labaran na wannan lokaci, kuma za ku iya kallon mu kai tsaye yanzu haka ta shafinmu na Facebook Premier Radio 202.7 FM. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce akwai buƙatar gwamnati ta yi ƙoƙari ta kammala aikin gina wurin da aka tanadar domin killace yaran da ake kaiwa hukumar da suka fada shaye-shaye. Kwamandan hukumar NDLEA na jihar Kano, Abubakar Idris Ahmad, ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai a jiya Juma'a a ofishin hukumar. Wakilinmu, wato wakiliyarmu Hafsat Nasir Umar da ta halarci taron na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban hukumar na wannan jawabi ne a daidai lokacin da aka shiga makon bikin ranar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta duniya. Abubakar ya ce a nasarorin da hukumar ta samu daga watan Janairu zuwa yanzu ya haɗa da kama gonakin da ake noma tabar wiwi a ƙananan hukumomin Ɗanbatta, Bichi, Dawakin Kudu, Kiru da kuma Gwarzo, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Cikin wannan lokaci samu gano wuraren da ake shuka tabar wiwi a wurare daban-daban a cikin jihar nan. Akwai wanda muka samu a ƙaramar hukumar Bichi, akwai wanda muka samu a nan a Dawakin Kudu, akwai wanda muka samu a ƙaramar hukumar Gwarzo, akwai wanda muka gani samu a ƙaramar hukumar Kiru, sannan kuma akwai wanda muka samu a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. A dukansu waɗannan wurare da aka samu duka taban da aka samu cikin tabar wiwi ɗin, ma'aikatanmu sun tuge su duka an ƙona.
Kwamandan ya ƙara da cewa hukumar ta kama wani da laifin safarar miyagun ƙwayoyi, kuma tuni kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ya ƙara da cewar daga watan Janairu zuwa yanzu sun kama adadin mutane 1,887 da laifin safarar miyagun ƙwayoyi cikin jihar Kano.
Kayayyakin maye mun samu mun kama jimla ya kai ton 12 a wannan shekara. A bara kuwa wannan lokacin kamar ton 8 muka kama. Sannan mun samu jama'a da muka kama da suke da hannaye daban-daban cikin wannan lamari. A wannan shekara mun samu mutane 1,882 wanda muka kama. Sannan wanda aka gurfanar a gaban kotu mun samu mutane 185 da aka gurfanar da su gaban kotu, wanda a cikinsu guda 76 an yanke musu hukunci. A 76 nan 70 maza, 6 mata, wanda aka riga aka yanke musu hukunci. Kuma a cikin wanda aka yanke musu hukunci a kotu akwai wani bawan Allah wanda aka same shi da kawo abun nan wani magani, aka kama shi da shi pentazocine, na ga gram 400 aka kama shi da shi, an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai.
Abubakar Idris ya kara da cewar wannan nasarori da suka samu sun faru ne sakamakon irin gudunmuwar da masu ruwa da tsaki na jihar ke bayarwa domin ganin an kawo ƙarshen wannan ɗabi'a. Kwamandan ya kuma ƙarin kira ga iyaye da su ci gaba da sa ido akan shige da ficen 'ya'yansu domin sanin halin da suke ciki. Taken bikin na wannan shekara shine magance ƙalubale a cikin matsalolin lafiya da na jin ƙai. Hafsat Nasir Umar, Premier Radio.
Don gaida Hafsat Nasir Umar. A nan kuma ma'aikatar muhalli ta jihar Kano ta yi kira ga al'umma da su guji jibge shara a cikin magudanan ruwa domin kaucewa samun ambaliyar ruwa a faɗin jihar baki ɗaya. Kwamishinan ma'aikatar muhalli na Kano, Dr. Kabiru Ibrahim Getso, shine ya bayyana hakan jim kaɗan bayan da ya jagoranci aikin tsaftar muhalli da ke kula da kasuwanni, tashoshin mota, ma'aikatan da kuma hukumomin gwamnati wanda ya gudana a jiya Juma'a. Wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Keɓe na da ci gaban wannan labari.
Kwamishinan wanda ya samu wakilcin babban sakataren ma'aikatar muhallin, wato Malam Adamu Abdu Faragai, yana mai bayyana cewar a yanzu haka gwamnatin Kano tana iya bakin kokarinta wajen tsaftace muhallin. A don haka ne ma buƙaci al'umma da su ba da tasu gudunmuwar domin ganin an cimma nasarorin da aka sanya a gaba. Faragai ya kuma tabbatar da cewar gwamnatin Kano za ta kwashe dukkanin sharar da aka jibge a ƙwaryar birnin jihar nan domin sake farfado da harkokin tsafta a koda yaushe.
Gwamnati, kamar yadda ka faɗa, ta zaɓi manyan-manyan magudanan ruwa a cikin birnin Kano da zagayenta, ta tsaftace su, ta katse su. Kayan aikin da za a yi an yi, an katse, an fitar, ana ɗebe. Sauran da ba za a iya shiga daga gwamnati ba suna cikin lunguna, shine wanda ake cewa mutanen lungunan don Allah kowa ya ƙoƙari fito da shi bakin titi. Kuma ko da ka ɗebo ta ka ajiye ka ga wanzo gurin da gaggawa ba, wallahi wani wajen muka ko ba kai laifi ba. Kuma muna da ɗayan kiran wanda duk ba su yi ba inda sarari su yi fito da ita bakin titi zo su faɗa, za mu ɗauke insha Allah.
A hannu guda ko babban sakataren ma'aikatar muhallin, wato Malam Adamu Abdu Faragai, ya buƙaci al'ummar jihar nan da su zauna a gidajensu gobe Asabar domin tsaftace muhallan nasu kamar da yadda aka saba a dukkanin ƙarshen wata daga ƙarfe 7 zuwa 10 na safiya.
Wannan abu ba sabo ba ne. Zarar ka ce a sama ɗin ƙarshen wata, al'ummar jihar Kano abin da yake zuwa musu zuciyarsu akwai wannan harkar tsaftace muhalli. Duk da dai an ɗan samu ɗan tsaiko sakamakon wasu ɗan aikace-aikace da ya bujuro wanda ya sha kan gwamnati na yin haka ɗin. Amma Allah da ikonsa mun dawo. Gobe Asabar 25 insha Allah ita ce ranar tsaftace ko ina da ko ina da birnin Kano da faɗinta, ko kuma ma ce da kai jihar Kano gaba ɗayanta. Za a zauna kamar yadda aka sani daga 7 zuwa 10 na safiya dan ka daɗa katse Wannan batumin naka ka daɗa shashshare guraren ka fito da shi waje, in Allah da gwamnati za ta zo ta ɗauka.
A yayin aikin tsaftar muhallin, babban sakataren ma'aikatar, wato Malam Adamu Abdu Faragai, yana tare ne dukkanin 'yan kwamitin aikin tsaftar muhalli. Ibrahim Aminu Rimin Kebe, Premier Radio.
Bari mu koma ɓangaren wato ilimi. Shugaban ƙungiyar wato malamai ta ƙasa reshen jihar Kano, Malam Muhammad Abubakar Hambali, ya bayyana korar malamai sama da 2,000 da gwamnatin jihar Kaduna ta yi a matsayin abin da ya saɓa wa ƙa'ida. Kalaman nasa sun biyo bayan ƙudirin aniyar uwar ƙungiyar tasu na tsunduma yajin aiki a ƙasa baki ɗaya idan har gwamnatin jihar Kaduna ta gaza dawo da malaman da ta kora, ciki har da shugaban ƙungiyar na ƙasa Audu Amba. Yayin zantawarsa da Premier Radio, shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, Malam Muhammad Abubakar Hambali, ya ce za su kuma ɗauki matakin da ya dace a kai.
Mun kalli wannan yunkuri da gwamnan Kaduna El Rufa'i ya yi a matsayin wani abu ne da ya shi ba bisa doron ka'ida ba, wani abu na rashin kyautatawa da rashin jin kai na ɗan adam a rayuwa. Wani abu ne da aka yi wa shari'a karan tsaye. Saboda haka mu ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ba mu amince da wannan ba, ba mu lamunta ba, ba za mu amince da shi ba. Ina kira da babban murya da dukkan wanda ya isa a wannan ƙasa da ya shigo cikin al'amuran domin a samu daidaito. Domin duk sanda ka raba ɗan adam da abincinsa, sana'a, ka ɗauki matakin da ya dace da ƙasa ta yi na wajen koran mutum da aiki, ba ka kama shi da laifin wannan abu ba karaman zalunci ne da shi kyautata ba. Saboda haka mu ƙungiyar malaman makaranta ba mu amince da wannan ba, kuma za mu ɗauki dukkan matakin da ya daidai da doka na magance wannan matsala insha Allah.
Ƙungiyar ta NUT ta ce maimakon korar malamai, kamata ya yi gwamnatin jihar ta Kaduna ta dinga ba wa malaman horo kan aikinsu. A wato nan kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wani matashi ɗan shekaru 24 bisa zarginsa da bugawa kanin mahaifinsa taɓarya a kansa, wanda kuma ya yi sanadiyar mutuwarsa har lahira. Rundunar ta yi nasarar kama matashin ne mai suna Jibril Shu'aibu, wanda yake zaune a garin Judadi da ke karamar hukumar Kunci a nan Kano. Wakiliyar Mu'afiya Haruna Ado na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ana dai zargin matashin ne da kwaɗawa ƙanin mahaifinsa taɓarya a kansa, ko da hukumar 'yan sanda ta samu wannan rahoto ta yi ƙoƙarin garzayawa da shi asibitin Murtala Muhammad da ke nan Kano sakamakon raunin da ya samu a kansa. Jibrin bayan ya gama aikata wannan laifi sai ya yi ƙoƙarin guduwa, wanda a ƙarshe dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama shi. A zantawarsa da manema labarai, matashin da ake zargi da kwaɗawa ƙanin mahaifinsa taɓarya ya bayyana cewa babu abin da ya yi masa, kawai dai a lokacin firgita yake idan ya ga mutum a kusa da shi.
To ga ka a wajen 'yan sanda, laifin me kai aka kamo ka?
Kisa.
Wa ka kashe?
Ƙanin babana.
Ya sunansa?
Abdullahi.
Me ya maka ka kashe shi?
Ba abin da ya mun a lokacin, ni din firgita nake yi, ban yadda da kowa ba.
Da me ka kashe shi?
Taɓarya.
A ina ka samo taɓaryar?
A nan ƙofar gida take.
Me ya maka?
Ba abin da ya mun. Tsorata nake yi da duk wani ɗan mutum da ya taho kusa da ni.
Da me da me kake sha?
Fari da taba.
Ya sunan farin?
Exol.
Wace irin taba?
Wiwi.
Ka kai shekara nawa kana wannan shaye-shayen?
Na kai shekara 8.
Shi ma a nasa ɓangaren mahaifin wanda ake zargi, Malam Sha'aibu, ya ce shi ma kansa ɗan nasa ya fi ƙarfinsa.
Ni ne baban yaron nan, amma ni ma kaina ban ji daɗin da Allah ya sa ya yi haka ba. Ni ina neman a taimaka min, kuma ina ta jan kunnen haka, kullum faɗa nike masa, kullum faɗa nike masa, bayyaji.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta ya bayyana yadda aka yi nasarar kama wannan matashi.
Wannan matashi mai suna Jibrin, bayan ya aikata wannan aika-aika sai ya gudu, wanda umarnin kwamishinan 'yan sanda na Operation Puff Adder ya sa aka kai ga nasarar kamo shi. Bayan an kama Jibrin, an miƙa shi wato asibitin masu taɓin hankali na Dawanau da ke nan cikin garin Kano, wanda shi ma aka tsare shi wato na tsawon watanni 3. Ranar 18 ga watan 6 na wannan shekara ta 2022, likita daga asibitin Murtala ya tabbatar da cewa wannan mutum fa mai suna Abdullahi ya rasu. Haka zalika su ma asibitin Dawanau suka sallamo Jibrin, suka ce ai ya warke ga wannan cuta da ya samu ta dalilin shaye-shaye.
Wakilin garin da lamarin ya faru, wato Juddadi da ke karamar hukumar Kunci, Malam Sani Magaji, ya shawarci iyaye da su ringa sa ido akan 'ya'yansu da kula da tarbiyyarsu. Afiya Haruna Ado, Premier Radio.
To da rahoton na Afiya Haruna Ado, bari mu je ga fagen wasanni. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars na ci gaba da nuna damuwa dangane da yadda ƙungiyar ke cikin yanayi na rashin daɗi tun bayan buga wasan mako na 31 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta da Kada FC a ranar Alhamis.
Wakilin ma fagen wasanni Ahmad Hamisu Gwale na da ci gaban labarin da ma ƙarin wasu labaran wasanni.
Kano Pillars da yi kawo yanzu haka na mataki na 15 da maki 42 bayan buga wasanni 34 jimilla. A makon da muke shirin bankwana da shi ne da yi ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dakka da FC a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda ta yi nasara da ci 1-0 bayan kammala minti 90 ana fafatawar. To sai dai wasan ya bar baya da ƙura bisa yadda aka zargi shugaban ƙungiyar ƙwallon kafar ta Kano Pillars da aikata laifi bayan cin zarafin mataimakin alƙalin wasan da ya jagoranci fafatawar da ta gudana a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a nan Kano. To sai dai koya magoya bayan ƙungiyar ta Kano Pillars ke kallon yadda take ci gaba da wasanninta a kakar wasannin da muke ciki?
Gaskiya hali ne mara daɗi wannan duk masu biyan wasa na harkokin ƙwallon ƙafa a Najeriya, gaskiya musamman magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da mutanen da suke wa jihar Kano fatan alkhairi, abu ne mara daɗi. Sannan kuma abin da ya faru a filin wasa na Sani Abacha da takwaranmu ta da kada abu ne na mara daɗi, abu ne na tir da Allah wadrai da ya faru.
Da mu magoya baya muke ɗaukar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars yana mata kyakkyawan zato tare da fatan alkhairi da addu'a, kuma in har tana yin wasa duk wani magoyin baya, duk da an ce yanzu wasa bayan kallo, to hankalin duk wani magoyin baya yana kan wannan ƙungiyar. Ya kamata mahukunta su ɗauki matakin da ya dace.
Idan muka tsallaka nahiyar Turai kuwa, an raba jadawalin gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya ta kakar wasannin shekarar 2022 zuwa 2023, inda zakarin gasar da aka kammala AC Milan za ta kece reni da Udinese. Sauran wasannin kuwa, Fiorentina za ta fafata da Cremonese, Hellas Verona da Napoli, Juventus za ta karɓi bakuncin Sassuolo, Lazio da Bologna, Lecce za ta fafata da Inter Milan, Monza za ta fafata da Torino, Salernitana za ta fafata da AS Roma, Sampdoria za ta kece reni da Atalanta, yayin da Spezia za ta karɓi bakuncin Empoli. Wasannin makon farkon da za su gudana a ranakun 13 da 14 ga watan Agustan shekarar da muke ciki.
To iya abin da za mu ɗauka kina a fagen wasannin yanzu, za mu garzaya ga ƙasashen ƙetare. Kotun kolin Amurka ta haramta dokar 'yancin zubar da ciki wanda kundin tsarin mulki ya baiwa matan ƙasar. Sai dai wannan hukunci bai yi wa wasu 'yan ƙasar da shugaba Joe Biden daɗi ba. Kafin hukuncin wanda kotun ta yanke a jiya Juma'a, tun a shekarar 1973 ne aka kafa wata doka da ke baiwa kowace jihar damar amincewa ko kuma ƙin amincewa da zubar da ciki. To sai dai ƙungiyoyi da dama da ke kare haƙƙin ɗan adam sun bayyana wannan hukunci a matsayin koma baya ga ƙasar ta Amurka da ke ikirarin tsarin dimokuraɗiyya da kuma tallata batun 'yanci ga sauran ƙasashen duniya. Shi ma a saƙon da ya fitar a shafinsa na Twitter, tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya bayyana hukuncin a matsayin wani hari ga 'yancin ɗan adam a ƙasar ta Amurka. Da dole ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan asubahi, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa sojoji 227 ne ke fuskantar shari'a a kotun soja a ƙasar nan. An ƙona wani ɗan garkuwa da mutane har lahira, yayin da kuka ji cewa wata kotu ta haramta wa mata zubar da ciki a ƙasar Amurka. To a madadin wanda ya sada ni da ku Faisal Abdullahi Bila, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa mu kasance da ƙarfe 7 na wannan safiya domin jin wasu cikakkun labaran.